Juyi ba shine kafa mulki ba. Juyi sauyin zukata ne, sauyi ne a zuci. A ina ake juyi? Tambaya, ina ake juyin mulki? Ku gaya mini juyin mulki. Yawa, a gidan gwamnati. Ka je ka buga barujala, ka ce wancan da kuna ce mashi good luck, yanzu ya zama bad luck, kai kuma yanzu sunan ka good hope. Sai a ce girin girin a buge ce yanzu wancan good luck yanzu ya tafi, yanzu good hope ne. To shi kenan, Chief Good Luck ya tafi, Chief Good Hope ya zo. To juyin mulki kenan. To amma ba revolution kenan ba. Shi ko revolution mutane ne miyagun al'adunsu, mugayen takalidansu, munayen halayensu da sauransu duk ya canza su zama mutanen kirki. Juyi kenan. Shi yasa ma Bahaushe shi mai juyin juya hali, saboda me ake juyawa? Halayya ake canzawa. Halayya ko a zukatan mutane. To mu irin wannan sauyin da muke so mu yi kenan. Mu muna so mu canza mutane ne, ba mu kashe mutane ba. Muna son mu ceci rai ne, ba mu rufe rai ba. To wannan na san cewa in duk magana za a yi ta kamar sanin duk aka magana mun san cewa to duk a mauludi saƙon da to ko da menene muke ƙoƙari mu, za ka ga a ƙoƙarin haƙaƙar da wannan muke, sawa'un tafsiri ne ko hadisi ne muke tafsirin Alƙur'ani, ko karanta hadisi muke, ko muna maganan Ashura ne, ko muna maganan maulidi ne, ko muna wani biki ne na murna, sai ka ga duk hadafin da shine addinin nan tsintsa ya rayu. Bari in ce kuma in faɗi wani abu kuma da kada ya zama kuma har wala yau mutane sun kasa gane me ya kamata su yi, ya zama kusa kamar kowa yana ƙoƙari ya fitar da wata da'awa ce ta daban, kamar wannan ya gabas, wannan ya wannan ya kudu ya arewa, ya zama an zo maulidi wannan yana faɗan wani abu daban, wancan yana faɗan wani abu daban, wannan ya kama da sauran yan ƙungiya. Don haka ne ma in suka je taron su zaka ji an ce manya-manyan malamai masu wa'azi da shekwa ne da ustazuwa ne da Alaramma alhajiwa ne da waye, sai an sami sai a ce manyan malamai guda 17 duk za su yi wa'azi. Wannan ya miƙe ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa, wannan ya birgiman hankaka, wannan ya tsallan faɗo. Duk a gama ka ga wanda suke so su ce ne, duk an ka tattara ba za ka iya dunkula ka ce ka abu kaza, ko abin da ke faɗa daban ne. To kar mu zama haka nan, ya zama lokacin maulidinmu saƙonnin da ake ji daban-daban ne. Ba burgewa za ka yi ka ce kana fito da wata fikira, ba burgewa ne ba, ko ka fito da wani tunani, ba burgewa za ka yi ba. In har burgewa za ka fito da tunanin ka, to dama ka daina harkar ne. Ka gane, kamar yadda wasu suka bar harka ne suka suna rarume rarume da su fito ta su fikiran. Yawa, good, abin da muke so kenan. Wanda ba zai harkar nan ya ga ainihin manufan harkan bai daidai da nasa ba, kamata ya ce ya daina harka din, sai fidda tasa da'awar. Ka gane, sai fidda da sabuwar da'awa, sai a ji da'awan me yake cewa. To daga nan mun san kuma wanda suka yi wannan galiba sukan daburce ne, ka rasa me suke cewa, takamaiman me suke cewa, ka rasa menene. Mun ga 'yan tawayya da suka tafi, sai suka ce za su kafa addini ne amma a sunna, ba shi a ciki. Su za kafa addini ne amma bisa sunna, ba bisa shi'a ba. To mun ga inda aka karata daga mai wani mai mujallar a Daidaita Sahu, duk inda gwamna ya shi yana tafi, daga wanda ana sa a ga gwamna sai an gan shi, daga wanda sai an bi ta wani shi yana daga sai an koma ana sauraraka wajen azalumai, an koma an aka arata an zama yan raraka, ana neman dan abin tabawa. Ce to yayi daidai, sunna sunna take kenan ko. Mutum in ya bari sai fitar da awansa, amma a cikin da'awa baka isa ka ce kana cikin da'awan za ka fitar da wata magana ta daban ba. Gara ka fita ka sai ka yi naka daban, amma kana ciki ya kamata a yi iltizami ne. In ba ka in zama maganganu mu sun zama ba su tattaru suna nufatan manufa guda ba, za a zama kamar yadda yancan mutanen suke, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Wannan ce kaza, wannan ce kaza. Hatta wanda suke ce mai suna fada da biɗa, in ka lura da su, takamaiman magana, illa takamaiman magana kwara ɗaya gaskiya ba su da shi. Sai dai su ittifaki akan cewa su ba su yin kaza, amma magana ɗaya suke yi, maganganu suke yi. In ka ji kowane sai ka ga maganganu ne. To ta abin da aka yi mana shaida akai da shaidan makiya, wannan wani jami'in tsaro ne ke faɗi, ya ci shi ke gaya ma wani, ya ce shi babban babban jami'in tsaro ne, ya ce in muka tura ma'aikatanmu muka ce ɗaya, ya ce baka misali, yana gaya ma wani, ya ce in muka ce ma'aikacinmu ɗaya yana Kaduna, ɗaya yana Kano, ɗaya yana Sokoto, muka ce kowa ya zo mana da rahoto, to sai ya zama kowanne sai ya kawo mana rahoto daban, sun yi karo da juna. Amma in tambaya kwara ɗaya inda zamu ce ka je ka kawo mana bayani kaza, sai wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza game da yan uwa kenan, ko abin da yake faɗi daban ne. Kuma su ya ce amma da za mu sa wannan tambayan ga su kuma su yan harka ɗin, ko shi ba yan harka ya ce musu ba, shahid, da su za a tambaya a wayannan garuruwan, a ce a sami mutane goma goma a kowane gari a ta musu tambaya ɗaya. Ya ce in ba a yi hankali ba, to kalmomin ma da za su yi amfani da shi iri ɗaya. Wannan wani jami'in tsaro ya ce in ba a yi hankali ba, ya ce ko kalman ba ta zama ɗaya, idea ɗin ɗaya za su gama. Amma inda su jami'an su ne ma'aikata su, kaga su ba suka yi training mutum suka tura shi, in suka ce wa musu rahoto sai su ga, in ka tura wani shi ma sai ya kawo wani abu daban. In suka tura mutum uku su kawo masa rahoton abu ɗaya, sai kowa ya faɗi wani abu daban. Amma da wannan abin da za su tambaye su yan uwanin sai su ga masa abu ɗaya. Ya ce in ma bai hankali ba, kalma iri ɗaya ma za su faɗa, ba ma kawai idea ɗaya ba, har kalmomin ma nasu sai su zama iri ɗaya. To kaga tabbatan wannan abin da suke ce ma consistency ɗin kenan. An san inda ake nufa, an san hanyar da za a bi. Wato yana da muhimmanci ka san ina za ka kuma ta ina za ka fi kaje. In ka san ina za ka baka san ta inda za ka je ba, to shikenan tana ewa.